Soja Boy ya yi wa Ali Nuhu da Rarara wankin babban bargo. Me yasa 'yan ta'adda suka fi ƙarfin gwamnati a Najeriya? Fitaccen mawaƙi sannan kuma jarumi a masana'antar Kannywood, duk da cewa a yanzu ya ɗan yi baya-baya da harkar fina-finai, ya fi mayar da hankali a harkar waƙoƙi, wato Soja Boy, ya fito ya shafa wa idanunsa kwalli, sannan ya rufe idanun nasa, ya rufe duk wata kara, ya ajiye duk wata mutuntawa da girmamawa a gefe, inda ya samu fitaccen jarumi a Kannywood ɗin, wanda shine shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya, wato Ali Nuhu, ya yi masa wankin babban bargo, wankin ƙare dangi, da shi da fitaccen mawaƙin siyasa a ƙasar Hausa, Dauda Kahutu Rarara. Kusan dai kowa yana sane da abin da ke faruwa a halin yanzu tsakanin fitaccen mawaƙin Hausar na siyasa Dauda Kahutu Rarara da fitaccen mawaƙin Turanci na kudancin Najeriya, wato Davido, wanda Davido ya fito ya magana akan matsalar tsaron Najeriya, inda ya bayyana wa duniya halin da ake ciki a Najeriya, lamarin da ya matuƙar fusata Dauda Kahutu Rarara, inda yake tuhumar Davido da cewa me yasa zai je idon duniya ya fallasa Najeriya, me yasa zai tona wa Najeriya asiri a idon duniya. Kusan kowa dai ya san sa'insa da faɗin faɗa da suka faru a wannan al'amari tsakanin Davido da Rarara, domin kuwa tun farkon labarin duk mun kawo muku su ɗaya bayan ɗaya akan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla. To wannan abu da ke faruwa dai, mutane da yawa a arewacin Najeriya sun fito sun nuna wa Dauda Kahutu Rarara rashin jin daɗinsu kan abin da ya yi, inda ake ganin cewa ai kamata ya ƙara wa Davido ɗin ƙarfin gwiwa kan ci gaba da yaɗa halin da ake ciki a Najeriya, domin gwamnati ta yi ƙoƙarin magance matsalar. Amma me yasa zai damu kawai don Davido ya faɗa wa duniya matsalar tsaro da ta addabi kowa da kowa a Najeriya? To kusan dai tunda ake sutale Dauda Kahutu Rarara, ake aika masa zafafan saƙonni masu zafin gaske, kamar ba a taɓa aika masa irin wannan da Soja Boy ya aika masa ba. Tabbas wannan saƙo na Soja Boy dole ne ya fusata Rarara da duk masoyan Rarara da kuma magoya bayansa.
Dauda Kahutu Rarara, idan har akwai wata kalma wacce ta fu a ce Allah wadai, wallahi zan yi Allah wadai. Saboda kai irin ka ne muke yin Allah wadai. Me yasa muke cewa Allah wadai? Kai ne wanda ka fito daga cikin mu, kai ne ɗaya daga cikin mu wanda ka samu damar da wasu ma da ake tunanin 'yan boko ne ba su samu ba, amma damar ka bata da amfani sai a gurin selfish interest naka. Wato Allah ya baka talent, kuma mun yi tunanin cewa za ka yi amfani da talent ɗin, amma ka dawo da kai da talent ɗinka kun zama useless a gurin community ɗin da ka fito. A matsayinka na Bahaushe, da talent ɗin da kake da, da dukiyar da kake da kake ganin kana da, da inda ka kai, you guys are completely useless. The actually the most useless human in the community of wherever that person can come from, wallahi kai ne. So a kowace ƙasa ganin gwamna abu ne na alfahari, ko kuma abu ne wanda sai an yi kama ana yi kafin a gani, balantana ganin shugaban ƙasa. Dauda Kahutu Rarara, kai ne mutum na farko da aka ce saboda bala'i da jarabawa an taɓa sace mahaifiyarka, mahaifiyarka ta taɓa shiga hannun gurin 'yan daba, 'yan ta'addan nan, da ƙyar Allah ya kwato ta, amma kana da daman da zaka je ka ga shugaban ƙasa, amma baka da wani word da za ka yi magana da shi kai convincing nasa cewa muna cikin matsala a arewacin Najeriya, a zo a kawo mana ɗauki. Sannan wannan taimakon da muke nema a mana ba taimako ba ne, haƙƙinmu ne ya kamata a ɗauke mana. Haƙƙinmu ne. Shugaba ya kare haƙƙin, shugaba ya kare lafiya da dukiya da providing duk wani abun masarufi na rayuwa da ɗan ƙasa yake nema. Shugaba idan yi wannan ba taimako ba, ya ɗauke nauyin da ke kansa ne. Kaman kai ne a ce yau ka kawo matanka ko kuma iyalinka abinci a gida, ba taimakon su kai ba, nauyi ne ka ɗauke. Haka yake kaman shugaba ya zo ya samu wata matsala a cikin al'umma ya kau da ita, ba taimakon mu kai ba, nauyinka ne ka ɗauke. Lokacin da zamu ɗauke ka, lokacin da zamu jefa ma ƙuri'a da abun da kake campaign kenan. Yanzu kuma ka zo gurin, ko da abun a ce ka ba mu taliya, ka ba mu shinkafa, shekara nawa zaka ka cire wannan kuɗin? Duk kuɗin da ɗan siyasa ya kashe, in dai gwamna ne ko shugaban ƙasa, kai ko sanata ne, Ina da yaƙinin within shekara ɗaya dawo da wannan kuɗin, tsakanin allowance ɗin da ake bashi da wasu kuɗaɗen da suke shigowa akan wannan kujerar. Kuma an bashi wannan kujerar ne saboda an ba da wannan kuɗaɗen ne saboda kawai jama'ar da yake wakilta. Yanzu Rarara, kai kana da damar da zaka je ka dinga ganin shugaban kasa, madadin ka ga mai matsalar da muke ciki, a taimake mu, a zo a kawo mana ɗauki, a mana abin da ya kamace mu, sai ka zo wai ka buɗe baki bacin Davido an ƙi yin haka ɗin fa, an ƙi mana haka ɗin fa. Bacin Davido ya zo ya duba irin matsalar da ke faruwa, ya fara magana, ya ba da action, ya ɗauki sunan waɗannan yaran ya sa, ya hau stage ɗin World Cup ya yi performance. Madadin ka yi murna, madadin kai ma maybe ka ɗauki wannan steps ɗin, wai kai ne za ka dawo kana faɗa cewa wai tona mana asiri yake. Dauda, wani asiri ka sani? Ka san yadda ake running gwamnati ne? Ka san yadda ake running gwamnati ne? Ba za mu yi cewa baka da talent ɗin waƙa ba, amma that's what you have and that's the only thing you know. Duk wani abin da za a yi shi wanda ke is an administrative thing, you don't know how to do it, Dauda, because you can't even write your name. You are a shambolic asshole nigga. You are a shambolic asshole nigga. You anything administrative, you can't do nothing. You can't do no shit. Anything that has to do with administration, you don't know how to do it. Rarara. Kai ne zaka buɗe baki ka dinga gaya wa mutane wai ai ba ana tona asirin mu ne. Wani asiri ka sani na siyasa? Wani asiri ka sani? Abinda kawai ka sani kai waƙa. Sai kuma wasu 'yan Kannywood, don ko a Kannywood ɗin ba duka ba, sai kuma wasu 'yan Kannywood da ba san abin da suke yi ba, ka dinga musu wayo. Kai ka kalli ido na, kai ka san ko abun a ce harka nake ta fim da waƙa, ni na fi ƙarfin wanda zaka ɗauka ka je a baka miliyan 50, ka ɗauki 150,000 ka bani ko 200,000. Amma da yake kare na su, zaka ɗauke su ka je da su. Idan ka je da su a gurin, ka yi duk abin da kake so ka yi da su, aka baka kuɗi. In ka gara ma ka ba su da yawa, in ka gara ma ka ba su kaɗan, su fito su yi ta grumbling. Gobe ba zai hana kuma a ga ka kwashe su ka tafi da su wani gurin ba. That is the kind of industry da take representing ku Hausawa. Dan ni ba sa representing nawa, ni ba wanda ke representing na in ba ni ba. Ni ke representing kaina, kuma ni ke ƙoƙarin in representing din mu inda za a gan mu da mutunci. Ba irin wannan ba da yake yi paving way din shi ya samu hanyar zuwa zai zuwa yana ganin 'yan siyasa, madadin ya dinga speaking out akan matsalar da take damun shi. Har mahaifiyar shi an taɓa ɗauka, madadin ya dinga matsala ya dinga emphasizing akan wannan abun, no, yaƙi ya zo ma yana challenging ɗin wani wanda yake muna fighting. Saboda me? Saboda shi karen 'yan siyasa ne, saboda shi karen 'yan APC ne. Duk abin da zai taɓa APC baya so. APC da take kashe mu, APC da muka zaɓe ta zamo shugaban ƙasa, tana gani ana kashe iyayenmu, ana kashe ƙannanmu, ana kashe yayunmu, ana kashe abokananmu. Mu kanmu ma muna ta tsallakewa ne. Gobe ko jibi ko gata, kowa a arewacin Najeriya zai iya mutuwa. Tun ta kai ta kawo har sarki ana kamawa a kashe. So kai ne za a ga nan da ake siyasa? Kai da kake da dama, Allah ya baka dama, logically, diplomatically, ka samu ka isar da saƙonmu a gurin manya yadda za a taimaka mana. Ina da yake ko ka nemi taimakon ba za su yi maka ba, saboda su kansu ba su suke su yi taimakon ba, su suke su yi aikin ba. Kai kuma suna baka kuɗi kana ƙara musu waƙa, waƙa tana fita duniya tana ji, ana ganin kamar wasu mutanen kirki ne. Very annoying human being, very very annoying human being. Ka san yana da matuƙar wahala, yana da matuƙar ban haushi a ce kana tare da mutum daƙiƙi wanda bai san abin da yake ba, bai kuma san, bai ma san da cewa bai san abin da yake ba. Sannan yana kwasan mutane a matsayin bai san abin da suke ba, yana tafiya da su a sun kai inda bai san abin da suke ba. So a waɗannan mutane yanzu, a yanda suke samun nasara a rayuwa, in maka ga musu ba san abin da suke ba, su kamar hauka ne. Nasarar da kake samu is limited, shi yasa ke ganin ta nasara. Idan duniya ana samun Chris Brown, ana samun Drake, me ne matsala idan Bahaushe ya zamo kamar Chris Brown da Drake? Sun fi mu zama mutane ne? Mun ma fi su iya waƙa. Babu wata waƙa English ƙwaya ɗaya da ta kai waƙa Hausa daɗi. Take it or leave it, that is a debate from me. Waƙa inda da English za a yi ta, ko da wani ɗan accent ne, in dai har waƙa ce ta Turanci, wallahi ba ta kai waƙa Hausa daɗi ba, wallahi ba ta kai ba. Kawai abin da muka yi lacking, 'yan siyasar mu ba su yi paying attention akan mu ba, masu kuɗin mu ba su investing akan mu ba. Mu ɗin wa mu kuma da yake 'yan arewa, dama in ka samu ɗan arewa kullun cikin baƙin ciki da haushin ka yake, ko da uwar kuɗi uban kuɗi ne, inda ɗan arewa ne, kana ci gaba, madadin ya fara tunanin cewa to ko ba komai, abin da bana samu a gurin shi gurin wani ke samu, yanzu zan iya samu a gurin shi. A'a, shi in dai ba shi zai samu ba, to da ka samu gwanda kowa ya rasa.
To bayan dai Soja Boy ya gama zazzage abin da ya zazzage akan Dauda Kahutu Rarara, sai kuma ya koma kan shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya, Wato Ali Nuhu, musamman akan wannan babbar kujera ko kuma babban matsayi da shugaban ƙasa Tinubu ya bawa Ali Nuhu na shugaban hukumar fina-finai na ƙasa baki ɗaya. Soja Boy ya fito a fusace, ya yi magana mai zafin gaske akan wannan al'amari, inda ya aika saƙon nasa kai tsaye zuwa ga Ali Nuhu.
Amma mafi yawancin sauran da kake tare da su, a matsayin ka na wanda bai je makarantar ba, a matsayin ka wanda ake makalan da kike ma, kaman kafi su. Wallahi kaman kafi su. Tunda muna da wanda yana nan ya zauna ya yi karatun bokon tun muna yara ya gama digiri. Ni ina ganin ma tun ban gama primary school ba ko secondary school ne, tun ina JS1 ya gama digiri. An ɗauki babban mukami an bashi a Najeriya yanzu. Yana ma'amala, yana tafiya a ƙarƙashin minista. Ya hau kan wannan kujerar shekara 2.5 da suka wuce, amma har yau babu abin da aka tsinana. An ba shi appointment, amma har yanzu yana tallan data. Kuma nawa ake biya a tallan data? In dai mutane sun kai uku zuwa huɗu a tallan data, to sai kai kaman kana yi ka samu 250,000 zuwa 300,000, highest 500,000. Tunda duk bala'i mai tallan data a ce a ba da naira miliyan 3 ko 4 a mai talla, to ku nawa ne a ciki? Ku mutunta kanku. Muna da shugaba wanda aka ɗauki presidential appointment aka bashi, daga page ɗin Villa aka yi posting an bashi appointment. Shekaran shi 3 akan mulki, amma har yau bai project ɗin naira miliyan 100 ba. Ni Usman Soja Boy, ni a ɗauki kujera a bani wadda daga ita sai kusan minista, in yi shekara 3 ban yi aikin komai ba, wallahi sai na ba wannan kujerar. Wallahi sai na ban kujerar. Saboda me? Saboda ai idan ka duba, kafin a bani wannan appointment din, bawan Allah nan ya je America, ya je Germany, ya je Italy, ya je Ingila, ya je France. So yanzu mene an baka wannan appointment din idan har ba za ka iya wa mutanen da kake aiki tare da su ba kullun? Mene amfanin zaman ka akan position din? Saboda ka zauna gurin kawai feeling among. I don't want to feel among. I don't want to feel among. Any place I'm not gonna make changes, I'm not gonna bring productive changes in that society. Not even a leader, as somebody who can contribute. As long as bazan iya kawo wani productive change ba, I don't want to be there. That's a waste of time. Not to talk of you are a leader. Kana da damar da zaka zaunar da mutum kowanne, ƙarami da babban, mawaki da ɗan fim, mace da namiji, kana da damar da zaka zaunar da su, ka musu magana su ji, ka ce musu abinan hanyar ko ba sa su, saboda mutunta ka da suke yi za su iya su bi. Amma ka zo ka bar su ka zauna a nan gurin, fim ɗin da suke rigangaye a sa su, kai ma kana son a saka, after ka zamo shekara 3 da appointment na federal. Ni shugaban ƙasa ya ɗauko ni ci zaba ni ina da wannan caliber ɗin? Billahi lazi, ko kafin in hau wannan kujerar sai na bashi terms and conditions na. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, idan bai da wannan terms and conditions ɗin nawa ba, ba zan hau kujerar ba, kuma zai gano effects ɗin mu. Wai kuna labarin din Najeriya 'yan Hausa, 'yan arewa ne kawai suke tallata mutum a cikin wata 3 a san shi, a cikin wata 6 ya yi suna, a cikin shekara 1 ya yi takara ya ci. Amma waɗannan mutanen da suka tallata kawai, waɗanda yake su ne shugabannin masu tallan, wai ba za su iya tafiya ba su kwato abu mai gwaɗi wanda za su zo su yi masana'anta aiki? Su ne fa shugabannin masana'antar fa, wanda aka ba appointment na federation, wanda daga Villa aka yi announcing ɗin an ba shi appointment, shekaran shi 2 zuwa 3 aiki, in ba mashin ba ko kuma ya tura mutum ɗaya je ya course ya dawo, wanda ni ma zan iya tura mutum 5 zuwa 10 in tura su course wallahi. Daga nan har inda zan iya tura mutum 10 su yi course. I just don't feel the need. I can do it. I just don't feel the need. I just don't feel the need. Ya za a ce an ɗora ka a guri shekara 3, tun da ka shiga wannan gurin presidential appointment a state guda 19 da suke arewacin Najeriya, kowane state wannan bawan Allah zai iya campaign ya kawo ma Tinubu dan mene ake kiran shi ma, zai iya campaign ya kawo ma Tinubu ƙuri'a a waɗannan state ɗin guda 19 da suke arewacin Najeriya. Amma ka ce ba za ka isa ka je ka samu Tinubu ka nuna mai muhimmancin ka ba dan ya baka, sai wanda bai ma yi karatu ba yau shine yake zuwa ya ga Tinubu. Kun ga waɗanda suke shugabancin ku? Kun ga waɗanda suke jagorancin ku? Mutumin da ya zauna a gurin yana da digiri, shine shugaba na harkar nan, shekarar shi 3 da ba da appointment, tun da ya hau kan mulkin har yanzu bai contract ɗin miliyan 200 ba. Tun da ya hau kan position ɗin bai contract ɗin miliyan 200 ba. Ga SA SA can sun yi contract na kusan 2 to 3 billions. SA.
Su ne fa suke wakiltan ku fa, su ne shugabannin ku fa. Mutum yana da presidential appointment fiye da shekara 3, amma har yanzu yana neman role a sashi fim na Hausa. Har yanzu yana neman in za a yi tallan data a sashi a cikin masu tallan data. Su ne shugabannin ku fa. Ba na tsane su bane, ina mutunta su, amma duk mutumin da zan dinga bawa girma a matsayin shugabana ya je gurin kuma ba zai iya mun yaki ba, to me amfanin zaman shi shugaba?
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wata tambaya ce mai matuƙar muhimmanci wadda take buƙatar amsa cikin gaggawa, cewa me yasa 'yan ta'adda da ba su fa ƙirga su ba gaba ɗayansu, amma sun fi ƙarfin gwamnati a Najeriya, duk da kuma irin tarin jami'an tsaro na fannoni daban-daban da gwamnatin take da su, amma har yanzu 'yan ta'adda tsawon shekara da shekaru suna ta ci gaba da kashe mutane da wulaƙanta mutane, suna bautar da mutane, kuma har yau suna nan a raye suna ci gaba da aiwatar da abubuwansu. Tun kafin wannan gwamnatin ta Tinubu, duk lokacin da za a yi kasafin kuɗi a Najeriya, to ana ware wa ɓangaren tsaro kuɗin da ya fi kowane ɓangare yawa. Ana kashe mahaukatan maƙudan kuɗaɗe da wani lokacin ma hankali ba zai ɗauka ba a fannin tsaro a Najeriya. To amma abin mamakin shine, me yasa har yanzu tsaro ɗin ya ƙi samuwa a duk faɗin ƙasar? Hasali ma kullum ta Allah matsalar tsaron ƙara ƙaruwa take yi maimakon ta dinga raguwa ko ma ta mutu gaba ɗaya. A kasafin kuɗi da aka yi na shekarar da ta gabata ta 2025, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da maƙudan kuɗi naira tiriliyan 49.7, kuma a duka wannan kuɗin naira tiriliyan 4.91 duka sun tafi ne a fannin tsaro. A kasafin kuɗi kuma na wannan shekarar da muke ciki ta 2026, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar da naira tiriliyan 58.18, a ciki kuma naira tiriliyan 5 da biliyan 41 duka sun tafi ne a fannin tsaro na Najeriya. A watan Afrilun da ya gabata na wannan shekarar ta 2026, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rattabawa dokar kasafin kuɗi na 2026 hannu, wato takardar da ta yi bayani dalla-dalla kan yadda za a kasafta kuɗaɗen tsaro. Kuma duk waɗannan shekarun sojoji suna shiga cikin dazuzzukan suna fafatawa da 'yan ta'adda, amma har yanzu babu wani abu mafi girma da ya addabi kowa da kowa a Najeriya kamar wannan matsalar ta rashin tsaro. Abubuwan da suka faffaru kwanan nan na satar yara 'yan makaranta da su da malamansu a jihohin Zamfara, Borno, Oyo da sauransu ya sa mutanen Najeriya cikin shakku akan gwamnatin Najeriya da kuma zafafan tambayoyi da mutane ke buƙatar amsa a kansu, musamman tambayar da kusan kowa ke yin ta, cewa wai sai zuwa yaushe ne za a samu cikakken tsaro a Najeriya? Waɗanne adadin mutane ake buƙatar a kashe sannan a samu tsaro a Najeriya? Sai dai amma dukkan waɗannan tambayoyi da ake ta yi, ita kanta gwamnatin da za ta ba da amsa, to ba ta da gamsasshiyar amsa da za ta iya bayarwa a kai. To in dai kuwa haka ne, ina kenan aka dosa a Najeriya? Ina kuma mafita?